A nan garin jihar Kano ta hana wani hawa wasu kan tituna na jihar Kano wasu daga ciki. Wannan ba a yi daidai ba.
Facebook ne.
Dalilin kuwa shi ne a nan za a ƙara
BBC ne.
Instagram ne.
Eh.
a nan za a ƙara tabbatar da mutane cewa mu ne kuke taimakawa al'umma. A nan an ƙara dakule wasu al'umma, jama'a da dama, 'yan
Su ga tsaya kan yar akwarkwara.
Wasu masu da
Ina ne?
makaranta da sauran su. A ra'ayin gwamnati abin da ta yi mana gaskiya
Nan ina ne Ubaidu?
Ungoyi.
Mm.
bai kamata ba, saboda mu harkar neman abincin mu ne da yadda muke ci da iyalanmu da kuma abin da gaskiya
Yin na
Wurin
muna da iyali, akwai mai 'ya'ya 10, akwai mai 'ya'ya 7 wanda za ta dinga abu, kuma mu muna da kamala, mun san shigar da muke, mun san darajar kanmu, ta san wanda suke ɗauke ɗauken wanda za a iya kamawa.
da
Eh.
Sabida suna duk ba
Maimakon su rinka cika mutane biyu fa haka ɗaya su.
ran.
Wasu daga cikin jama'a gari sun faɗi ra'ayoyinsu. Ah, Rashida, me ya kawo ki BBC?
Ta cika.
Kin gaji? Eh mana.
Yawwa, na zo nan gurin da
Kusa ce mutum
Kin yi magana.
Da ke nema ce ra'ayin wannan
A Tal'udi ne?
wajen ƙarfe 10 zan tafi Rijiyar Zaki. Muna jiran mota, kuma ga motar mata zo za ta yi baki kuma ta kara gaba ba ta tsaya ba. Kuma ba abin hawa.
Allah ya ɗan da ni
Sai yanzu ya za ga
Wallahi ne ba.
ba ruwa
mata, ga yara, ga kuma tsofaffi.
na shiga.
Kuma buƙata suna son tafiya ba abin hawa.
Sai giya Rashida, ga shi yanzu duk duniya za su ganta.
Na fi awa 1 ina jiran wannan motar da ake cewa motar Kanawa.
Ita ce abu a kan wannan abu
Kamar usto.
Ba motar, ba dalilin mota. Ga mu a kan
kuma masifar Rashida duk ba
Mm.
ya kamata a ce nan da awa imani suna ofis a zaune a yanzu haka ofis jira
mace ko ɗaya daga ɗaya da kafin ya ce
Sun rasa mai maganan ne na ita ce bari in yi.
na. Sannan ga mu ga mata, ga ƙananan
tare da can
Ƙwarai.
yara, ta hanyar nan za su. Sannan an ce an kawo mota, ba maganar ma motar ta tsaya a nan, ga mutane.
Abubuwan da ke ba su ana ya fi iya zuwa ci ga inda su.
Kaga. Sai yau sai uban mutane.
Kawai ga kana son shi ne sosai.
Amma kuma garin ya yi kyau da babu su. Eh,